Tun daga lokacin da aka ce a yi primary selection na ɗan takarar shugaban ƙasa da na gwamna da sauran 'yan takarkari na jam'iyyar APC, muka yi tsari na cewar idan Allah ya sa an kai ga nasara, to wannan ofis za mu hannanta shi ƙarƙashin waɗannan 'yan takarkari, da shi mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, da kuma shi mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a Dr. Dikko Umaru Radda, dukkansu a ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu ta APC. Sunana Ibrahim Isaka, malami a jami'ar tarayya da ke Dutsin-Ma, kuma ɗan kasuwa a nan garin Daura. A farko dai muna ta contact da matasa da mutane mabambanta tun kafin a ce an yi primaries, akan yadda za a kawo ci gaba a harkokin siyasa da kuma abin da ya shafi matasa su shigo ciki domin ba da gudunmawa. Wannan ya bani dama na yi zuzzurfan tunani, kuma na samu contacts da different personalities wanda akalla ba a kasara ba sun taka rawa matuƙa wurin cimma wannan nasara. Har aka zo da wannan wuri aka yi developing ɗin shi kamar yadda kuka gani. Already gini yana nan ana ta yi har aka kawo ga an kammala shi. Tun daga lokacin da aka ce a yi primary selection na ɗan takarar shugaban ƙasa da na gwamna da sauran 'yan takarkari na jam'iyyar APC, muka yi tsari na cewar idan Allah ya sa an kai ga nasara, to wannan ofis za mu hannanta shi ƙarƙashin waɗannan 'yan takarkari, da shi mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, da kuma shi mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a Dr. Dikko Umaru Radda, dukkansu a ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu ta APC. Wannan ya ba mu dama muka samar da wannan building kamar yadda kuka gan shi. Mun yi shi, mun sadaukar da shi domin gudanar da harkokin siyasa na waɗannan bayin Allah. Wannan bayin Allah muna musu kyakkyawan zato, kuma mun ga yanayin yadda suka taka rawa a harkokin shugabanci, yanayin ƙwarewarsu da gogewarsu da gudunmawa da suka ba wa al'umma su ga al'umma ta ci gaba. Shi ya sanya muka shiga cikin tafiyarsu domin mu tabbatar mu an ba da tamu gudunmawar. Kamar yadda kuka ga wannan wuri, an gina shi, yana ɗauke da facilities da dama. A ciki, abubuwan da ke ƙunshe a ciki, akwai ɗakin taro wanda za a yanka meeting kenan, conference hall. Akwai ɗakin zonal campaign coordinator, ma'ana office ɗin shi. Akwai reception, akwai office ɗin sakatare na campaign na wannan zone ɗin da kuke gani. Akwai kuma ofisoshi na daraktoci na shi wannan campaign committee na wannan ɓangare. Wannan ofisoshi sun ƙunshi office ɗin director women affairs, director women, sun ɗauki office ɗin director youth, sun ɗauki direct office ɗin director media and publicity. Akwai office ɗin secretary kamar yadda na faɗa. Akwai kuma office na director group and associations. Akwai kuma office na wannan 'yan ƙungiyoyi wanda suke cikin tafiyar wannan siyasa. Mun samar da ofisoshi aƙalla ba a kasara ba wanda suka kai ofis guda 16 a wannan gini. Wannan ofisoshi gabaki ɗayansu an yi allocating ɗinsu to different office holders kamar yadda na faɗa ɗazu, da kuma waɗannan 'yan ƙungiyoyi. Wannan 'yan ƙungiyoyi mun sako su a ciki saboda mun ga gudunmawa da suke bayarwa a ta fannin siyasa, mobilization da kuma enlightenment na al'umma a kan abin da ya shafi manufofi na wannan 'yan takarkari namu. So wannan dalili ya sanya muka ga to gwada mu ba su ƙarfin gwiwa a kuma yi appreciating abin da suke yi, ba don komai ba domin a ga an samu collective responsibility.
So wannan mutane, wannan ofisoshi sun hada da ofis ɗin kungiya ta Coalition of Katsina State Social Media Group. Akwai kuma wata kungiya ta Dikko Umar Radda Youth Contact Mobilization and Association Center, su ma mun ba su ofis a nan. Akwai Dikko House to House, kungiya ce, ita ma mun ba su ofis a nan. Akwai Dikko Dan Amana Sport Initiative, su ma mun ba su ofis a nan. Sai kuma kungiya ta ƙarshe ita ce Katsina Democratic Front, su ma mun ba su ofis a nan. Kamar yadda na faɗa ɗazu, suna da role da suke playing a harkokin tafiyar wannan bayan Allah na siyasa, kuma mun yi acknowledging ɗinsu, kuma da yardar Allah za mu ci gaba da ba su dukkan wani goyon baya da gudunmawa domin mu ga mun kai ga nasara a ƙarshen babban zaɓe da zai zo. Sannan a cikin tsare-tsare da muka yi a cikin wannan tafiya, akwai tsari da aka yi, mun yi piloting shirin, akwai structure already on place. Muna son immediately an zo an buɗe wannan ɗakin campaign ko wannan gini na campaign na takarar shi Dr. Dikko Umar Radda da kuma da ɗan takarar shugaban ƙasa. So muna so za mu ci gaba da tsare-tsaren da muka shirya already, they were on paper. Wannan tsare-tsare sun kunshi mobilization na mutane, especially youth, su ne targets, saboda su youth sun fi kowa yawa a cikin al'umma when you take the entire population na ƙasa. So wannan youth mun yi targeting ɗinsu. In short, mun ɗauki ƙungiyoyi wanda muka yi piloting wannan program, wanda za mu yi piloting wannan program da su. Sun kunshi ƙungiyoyi na matasa wanda suke rendering community service a cikin society, kuma akwai ƙungiyoyi na matasa masu harkokin ƙwallon kafa, akwai ƙungiyoyin mata da ƙungiyoyin ɗalibai. Waɗannan ƙungiyoyi suna daga cikin wanda muka yi selecting, muka yi piloting ɗinsu, mu yi piloting wannan program nan. Kamar muka ɗauki ƙungiyoyin ƙwallon kafa, a iya nan Daura mun ɗauki ƙungiyoyi na ƙwallon kafa guda 61. Wannan ƙungiyoyi guda 61 mun fara zama da su, shugabanninsu sun zo, mun zama da su tun a baya, kuma muna kan yi domin mu ga yadda za mu samar da as many as possible figure na mutanen da ya kamata su shigo wannan tafiya tamu. Kuma alhamdulillah muna da kyakkyawan mu'amala da mutane. Mutane da dama sun shigo, wasu ba ma muka ba mu neme su ba ma, saboda ganin mu cikin wannan tafiya yasa suka nuna sha'awarsu ta su shigo cikin wannan tafiya su ba da irin gudunmawa da ya kamata su bayar domin a tabbatar da 'yan takarkarinmu sun yi nasara. Akwai ƙungiyoyi na kuma matasa na cikin gari da entire Daura Emirate, sama da ƙungiya guda 140 suna nan, su ma muna kan tattaunawa da su. Wannan mun ɗauka wannan ƙungiyoyi na yankin Daura Emirate, mun ɗauke su ne kawai a matsayin za mu piloting program ɗin. Da zarar an fara campaign, za mu extending to many other local government da ke jihar Katsina. Za mu covering the entire 34 local government domin mu tabbatar an samu kyakkyawan karbuwa ta waɗannan 'yan takarkari namu, kuma ya tabbatar mun yi nasara a ƙarshe. Sannan akwai shiri da na yi wanda mun shirya, aƙalla ba kasara ba, akwai kafafen yada labarai wanda za mu yi amfani da su wurin yada manufofin waɗannan 'yan takarkari. A cikin wannan kafafen yada labarai akwai wannan mobile media crew da muke kan interview da su, su ma suna daga cikin wanda za mu yi amfani da platform nasu wurin yada manufofin wannan 'yan takarkari namu. Akwai gidajen rediyo guda uku da muka ɗauka za mu yi amfani da su domin lokacin da aka ce an fara campaign ya yi, za mu ci gaba da ba su dama su ci gaba da tallata mana ko yaɗa manufofi na waɗannan 'yan takarkari namu. Nan Daura mun ɗauki gidan rediyo guda, a Kano, a Katsina nan cikin gari mun ɗauki gidan rediyo guda, a Funtuwa ma mun ɗauki gidan rediyo guda. Waɗannan gidajen rediyo, tun daga ranar da aka ce an buɗe campaign, za mu ba su tsare-tsare na waɗannan 'yan takarkari namu su ci gaba da yaɗawa, idan mana su ci gaba da yaɗa su tun daga farkon campaign har zuwa ranar da za a ce an rufe campaign. Da izinin Allah, wannan the structure is on ground, kuma mun samu MOU da waɗannan kafafen yada labarai domin mu samu wide publicity A samu coverage sosai to the society. Saboda today idan duk abin da ake, idan ba media, definitely to saƙon da ya kamata ya kai ga mutane, wanda wasu ana buƙatar a gyara musu tunaninsu ko a fahimtar da su ababen da ke zuwa su dawo, to dole sai an yi amfani da media wurin faɗakarwa, a sanar da su kuma manufofi na wannan tafiya.
Gashi ka ce Tinubu Dikko Campaign Office Daura Zone. Shin wannan ofis naku zai tsaya a shiyar Daura ne kawai, ko za ku faɗaɗa aiki zuwa sauran ƙananan hukumomi da ke cikin jihar?
So alhamdulillah, kamar yadda ka ji a cikin maganganu na yanzu, na faɗa cewar akwai tsari da muka zo da shi wanda structure immediately idan an fara campaign za ta fara aiki. Akwai magana ta abin da ya shafi ƙungiyoyi na matasa. Kamar yanzu ƙungiyoyin da muka ba ofis a nan, in ka kalla ai ba a Daura Zone suke ba. Ƙungiyoyi ne gabaki ɗayansu na da ke tafiyar da harkokin ɗan takararmu na shugaban ƙasa da shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da kuma ɗan takararmu na gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda. Idan ka ɗauke su, wannan suna tafiya cikin tsarin waɗannan mutane ko tsarin tafiyar siyasar gidajen wannan, wanda kuma mun yi wannan ne domin, kamar da na faɗa, mu encouraging ɗinsu su tabbatar ana appreciating wannan effort da suke yi. Kuma nevertheless za mu yi ƙoƙari mu ga muna jawo su a jika ko muna ba su dukkan wata gudunmawa da ya kamata domin mu samu a kai ga nasara. Sannan magana da na yi ta maganar mobilization na jama'a, musamman matasa da mata da ɗalibai, muna yin wannan tsari ne ba don komai ba, mun fara shi ne ba don komai ba a nan Daura, saboda mu piloting ɗin shi kamar da na faɗa, mu fara shi. Sannan kuma zai disseminating gaba ɗaya the entire Katsina States. Dukkan local government da ke jihar Katsina guda 34 za mu tabbatar structure ɗin mu ta je, kuma za mu tabbatar jama'a sun ga tsare-tsaren da aka zo da su, kuma za mu tabbatar wannan tsari namu ya samu karɓuwa. Na'am.
Daga ƙarshe ne, wani fata ke gare ka ga al'umma?
So ina wa al'umma fatan Allah ya sa wannan zaɓe da ke karatowa ya ba mu nasara. Idan na ce nasara, nasarar nan ta shafi kowa ne, ba waɗannan 'yan takara namu kawai ba. Al'umma gaba ɗaya nasarar mu ce idan Allah ya ba mu nasara a cikin wannan zaɓe mai zuwa. Sannan kuma ina ƙara jan hankali na jama'a da su yi amfani da wannan dama na zaɓen Dr. Dikko Umar Radda a nan jihar Katsina da kuma shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a Najeriya, ba don komai ba, domin su zo, domin za su taka rawa wurin ciyar da ƙasar nan gaba. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kowa san ƙwararre ne, masanin tattalin arziki ne, kuma ya ƙware wurin harkar shugabanci. To wannan mutum zai taka rawa matuƙa wurin ciyar da Najeriya gaba. The same thing apply to shi Dr. Dikko Umar Radda. Gogagge ne, in fact ya kai matsayi wanda ake kiran shi doctor, ma'ana ya kai doctor of philosophy. Duk wanda ake kiran shi da philosopher, kai ka san yana da ƙwarewa, saboda duk ayyukan shi suna tafiya tare da ilimi. Sannan ya ba da gudunmawa matuƙa ta agency da ya riƙe ta tarayya, SMEDAN, small scale businesses. Waɗannan SMEDAN, hukumar lokacin baya ba a san me amfaninta ba, amma zuwan shi yau ba inda ba a san amfaninta ba har a ƙauyuka. Wannan kaɗai yana daga cikin legacy da ya bari. Sannan a baya ya riƙe manyan mukamai wanda ya taka rawa, ya koya wa mutane da dama ayyuka, ya taimaki al'umma, ya kafa dukkan wasu alkhairai. Therefore suna da wani legacy waɗannan da suka bari wanda ya kamata kowa ya kalle su kuma ya yi amfani da ƙwaƙwalwa wurin yaɗa manufa ko kuma zaɓe idan lokaci ya yi.